A jiya ne wani ɓangare daga cikin shugabannin jam'iyyar APC na yankin Galadima Gusau, jihar Zamfara, sun sanar da cewa sun dakatar da shugaban jam'iyyar na jiha, Honorable Alhaji Tukur Ɗan Fulani, daga matsayinsa na shugaban jam'iyyar bisa ga rashin iya jagoranci da kuma waɗansu zarge-zarge. A yau kuma shugabannin jam'iyyar na APC na Galadima Ward haɗi da shugabannin jam'iyyar na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau sun yi taron manema labarai cewa sanarwar da aka bayar jiya an yi ta ne bisa jahilci da kuskure da kuma rashin sanin ya kamata, kuma bai cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Daga nan sai shugaban Galadima Ward, Honorable Sani Ibrahim, ya yi jawabinsa. Daga bisani kuma sai shugaban jam'iyyar na APC na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Abubakar Dan Ayya, ya yi jawabi. Daga nan kuma sai sauran shugaban Esco Esco suka yi jawabai. Ga dai yadda abun ya wakana kamar haka.
Barrantar da kanmu da ni da sauran escort ɗina a bisa ƙaddarorin da suka kwashi wasu suka yi abubuwan da ba su dace ba na shedanci. Muna tabbatar ma jam'iyya da ni da escort ɗina ba mu ciki, ba mu tare da su. Sannan kuma muna tabbatar da goyon bayanmu ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara 100%. Muna roƙon Allah shi ba mu nasara, shi samu wanye lahiya, kuma Allah shi samu dace. Wassalamu alaikum.
Na tsayo a wannan wuri a matsayina na shugaban jam'iyyar APC na wannan karamar hukumar mulki ta Gusau da kuma madadin shugabanni na wannan jam'iyya ta APC na karamar hukumar ta Gusau gaba ɗayan EXCO da duk wani mai ruwa da tsaki na wannan jam'iyya da kuma ainihin ita wannan mazaɓa ta Galadima Ward, domin mu gabatar da wata sanarwa da kuma isar da wani sako na musamman ga ainihin ita wannan uwar jam'iyya tamu ta APC ta jihar Zamfara da kuma duk wani mai sauraron abin da za mu faɗi a kafar watsa labarai ko wace iri, na cewa wasu abubuwa da aka gani suna yawo a social media da kuma kafofin watsa labarai waɗanda wasu mutane marasa kishi suka gabatar a mataki na mazaɓar Galadima, na cewa abin da suka yi sun yi shi ne bisa ga jahilci, bisa ga rashin hankali da rashin bin ƙa'idodi na jam'iyya da rashin sanin doka da oda na ta yadda al'amura na siyasa. Abinda sun ka yi bai cikin tsari na jam'iyyar APC ko misƙala zarratin, saboda tsari na jam'iyyar APC da ma tsari na kowace irin jam'iyya da ma tsari na kowace irin shari'a bai ba da dama su yi irin abin da sun kai ba. Ba ka cewa wai kama mutum hukunci ba tare da ka bincike shi ba. Duk duniya babu shari'a da ta ba da dama kai mutum hukunci ba tare da ka bincike shi ba. Saboda haka abin da sun kai, sun yi aiki na rashin hankali, sun aiki na jahilci. A matsayinmu na shugabanni, tun daga shi shugaba na Galadima Ward, babu inda su sun ka taɓa kai takarda ta koke ko rubuce ko da baki na cewa ga wani laifi wanda shugaban jam'iyya Tukur Dan Fulani ya yi. Mu a mataki na local government babu wanda ya taɓa kawo mana takarda rubuce ko da baki na cewa suna ƙalubalanta aikin da mai girma shugaban jam'iyya Tukur Dan Fulani ke yi, yana yin shi bisa rashin gaskiya ko yana yin shi bisa rashin adalci. Babu inda wannan abu ya taɓa zo muna. Saboda haka jam'iyya tana da tsari, ba kara zube take ba. Sannan al'amura na ko waɗanne iri suna da tsari, ba kara zube suke ba. Saboda haka ya kamata a ce idan abin da suka nuhi shi a gaskiyar magana, to su bi tsari na doka da oda wurin gabatar da abin da ce son su gabatar. Amma sun zanna ne bisa ga ra'ayi nasu da son zuciya nasu da son tarwatsa jam'iyya, su lalata shugabanci da haɗin kai da akwai na jam'iyya. Suka yi abin da suka yi bisa ga wata fatawa ta wasu kila da muka tunanin sun iza su su yi abin da sun kai. Saboda haka mu a mataki na ƙaramar hukumar ta Gusau ba mu da goyon baya, ba mu tare da abin da sun kai ko da ƙazira, ba mu tare da abin da sun kai, saboda ya saba mu doka, ya saba mu tsari na jam'iyya. Kamar yadda na faɗi tun farko, ya kamata a ce In ma har wani abu ne, akwai petition wanda sun ka rubuta wanda ya kamata ya taso tun daga mazaɓa, mazaɓa ta turo ma local government, local government mu kira shugaban jam'iyya mu ce ga abin da ake kalubalanta ka da shi, in ya kasa kare kai ne mu iza inda za mu iza gaba. Amma duk babu waɗannan abubuwa. Saboda haka abin da sun kai cin zarafi ne ga shi shugaban jam'iyya, kuma cin zarafi ne ga ita ainihin jam'iyya. Saboda haka mu ba za mu yi aiki na jahilci irin wanda sun kai ba. Za mu bi tsari na doka da oda wanda jam'iyya ta tanada a yi ga duk wanda ya saba ma ƙa'idoji na jam'iyya. Saboda haka za mu ɗauki mataki na yin kwamiti wanda zai dubi abin da sun ka yi kuma ya ladabtar da su daidai da abin da sun ka yi. Wannan shi a tsari wanda za mu ɗauka. Mu ba za mu yi aiki na jahilci na son zuciya irin wanda sun kai ba, amma dai tsari wanda doka ta tanada da constitution na jam'iyya tanada, to za mu bi shi don ladabtar da su bisa ga abin da sun kai. Abin duk jam'iyya ta tanada na cewa wani in yayi kaza a yi mashi kaza, to za mu bi wannan tsari don hukunci bisa ga abin da sun kai insha Allah rabbi. Sannan takaddanmu wadda muka samu daga ainihin ita mazaɓar Galadima, sun ba mu takarda rubuce da sa hannun duk wasu masu ruwa da tsaki na wannan jam'iyya, wanda ga ƙa'ida jam'iyyar APC su da suka kiran kansu a matsayin kila wasu shugabanni a mazaɓar Galadima, su sani tsari da kundin tsarin mulki na jam'iyyar APC abinda ya ce duk abin da za a yi na hukunci wanda ya shafi mazaɓar Galadima, bayan su EXCO akwai local government EXCO wanda 'yan mazaɓar Galadima ne, daga mazaɓar Galadima sun ka hito, suna da ruwa da tsaki na dole sai an zanna tare da su wurin yin duk abin da za a yi. Akwai state EXCO wanda sun ka hito daga mazaɓar Galadima, suna da hannu, suna da ruwa da tsaki. Constitution na jam'iyya ba da dama na dole sai an zanna da su an yi duk abin da za a yi. Akwai elders na jam'iyya waɗanda sun ka hito daga wannan mazaɓa ta Galadima, elders na jam'iyya na mazaɓa, elders na jam'iyya na local government waɗanda a 'yan Galadima ward, elders na jam'iyya na Galadima ward waɗanda a 'yan jiha. Sannan akwai mutane elected waɗanda an ka zaɓa, misali irin former deputy gwamna Distinguished Hassan Nasiha, former speaker Honorable Sanusi Garba Rikiji, duk suna cikin mutanen da constitution na jam'iyya ba da dama duk wani hukunci da za a ɗauka a mataki na mazaɓa sai ka haɗa kala irin waɗannan mutane sun haɗu sannan su yi zama su yi hukuncin duk da za su yi game da abubuwan da suka shahi jam'iyya a mazaɓar Galadima. Saboda haka ba abu ba ne na jahilci, ba ba ne na sakarci wasu mutane su hito su ce sun yi abin da sun kai. Saboda haka kamar yadda na faɗi tun farko, abin da sun kai sun yi aiki na ganganci, amma mu ba za mu musu aiki na ganganci ba. Za musu aiki na ladabi, za musu aiki na da'a, za musu aiki na bin ƙa'idodi na shari'a da ƙa'idodi na jam'iyya. Za mu sa kwamiti zai yi aiki ne da ya kamata, kuma za a yi musu hukunci daidai da abin da sun ka aikata bisa ga tsari na jam'iyya insha Allah rabbi. Da wannan zan karanta ita ainihin wannan takarda da muka samu daga mazaɓar Galadima da suka turo muna, sannan da kuma mu tamu wadda muka rubuta, wadda duk za mu haɗa su mu miƙa ga shugabannin jam'iyya na jiha domin su tabbatar da cewa ga matsayinmu game da ainihin abin da ke faruwa game da wannan al'amari. Takardar da muka samu daga mazaɓar Galadima, mai girma shugaban jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, gabatar da takarda ta rashin amincewa da nuna rashin goyon baya ga abin da wasu marasa kishin jam'iyyar APC suka yi daga cikin wasu EXCO na mazaɓar Galadima. A madadin shugaban jam'iyyar APC da masu mukamai na mazaɓar Galadima da dukkanin masu ruwa da tsaki, muna isar da wannan saƙo na nuna rashin amincewar mu da wasu ɓata gari suka yi yunƙuri cewa wai sun cire shugabanmu na jam'iyya Honorable Tukur Umar Dan Fulani, wanda ba mu cikin wannan al'amari kuma ba mu tare da wannan al'amari da suka yi. Sun yi shi ne don rarrabuwar kawuna da kuma wace kan al'umma a cikin wannan jam'iyyar tamu. Da wannan muke rubuta saƙo zuwa ga mai girma shugaban jam'iyyar APC Gusau Local Government domin ɗaukan mataki wanda suka aikata, wanda ya dace da abin da suka aikata. Mun gode. Sa hannun Sani Ibrahim, Chairman Galadima Ward.
Ya sa hannu a madadin wannan takarda. Sai
Ala sayyidina nabiyina Maulana Muhammad nabiyul ummi wa ala alihi wa ashabi wa sallam. Sunana Aliyu Shehu Danne. Wayannan mutane sun shigo mana da yaudara. Na farko dai shi a bashi ya kira ni, wanda yake yana tare da su. Ya kira ni ina ni ce ina gida ƙarfe 9 da wani abu na dare. Ya zo ya same ni, ya kira ni, ya zo muka yi magana da shi. Ya ce min wani mutume ne ke takarar sanata. Ni ce wace jam'iyya? Ya ce jam'iyyar APC. Ya ce to mutumin yana son a tara mishi mutane don zai shiga takara zaɓe mai zuwa. Na ce to shikenan, wane ne? Ya ce a ba sai ya gaya min suna ne ba, amma dai wannan saƙo ne sun ga ya dace su neme ni, shi yasa suka zo suka neme ni, aka wakilce su ya zo ya neme ni. To da ya zo muka yi magana da shi, ya ce mani to amma mutumin ya ce zai shigo Asabar ko Lahadi. In ya shi ya sani kuma shi na kayanta da shi. Ko uji kusa Nusa Galbar Kiji ya kawo ya ce in bi shi, wallahi shi zan bi, ban da wani cikin siyasa gaban da shi. Sannan Tukur Dan Wala ne ciyaman anguwan mu guda, iyayen mu tare suke, tare sun ka tashi har Allah ya anshi rayuwarsu, suna ganin girman junansu. To ni gare ni in biyo ni a ce a cuta mu Tukur, wallahi ban kyauta ma kaina ba. Don haka ni wallahi har abada in dai wa'annan suna cikin wannan jam'iyya, Sanusi Rikiji, wallahi ni ina tare da shi 100%. Ko uji ko bi shi zambi. Kuma billahi azim Allah ya sani iyaka abin da aka raina kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Bello Ustazu, Esco na Galadima World. Waɗannan mutane, kamar yadda mai girma ciyaman ya yi bayani, sun zo da wata siga ta angulu da kan zabo zuwa gare mu. Ni dai sun same ni bayan la'asar da marece, suka ce min akwai wani ɗan takarar sanata wanda zai fito daga ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, amma mutumin nan a Abuja yake zaune, amma insha Allahu zai shigo ranar Lahadi sati mai zuwa. Mutumin nan yana neman goyon bayan mutane. To na tambaye su a wace jam'iyya, suka ce a jam'iyyar mu ta APC. Na ce to maraba da shi in ya shigo. To daga wannan bayan magariba zuwa isha'i sai na samu waya ta wannan wanda ya zo ya min wannan bayani, sai ce ai mutumin nan yanzu ya ma yanke shawara su matallahi. A ni ina tare da jagorancin jam'iyyar APC a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Tukur Umar Dan Fulani. Ina tare da shugabanci na jam'iyyar APC na Gusau Local Government a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abubakar Dan Ayya. Ina tare da jagorancin jam'iyyar APC a mazaɓarmu mai albarka ta Galadima ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Ibrahim. Ina tare da jagorancin jam'iyyar APC a mazaɓarmu ta Galadima mai albarka. Ma'ana abin da nake nufi, ina tare da 'yan uwana ESCO 'yan jam'iyyar APC na Galadima Local Government. Wallahi ban tare da su. Assalamu alaikum.
Akwai wata tambaya.
Na'am.
Su wane ne sun kai ƙoƙarin su tara ku?
Eh, wasu daga cikin ESCO ɗinmu ne, kamar yadda shi mai girma chairman na local government ya faɗa.
Ba Sunayen wasu daga cikin su.
Waɗanda suka ware. Eh, to akwai Alhaji Aba Huraira, akwai Alhaji Sulaiman, akwai Saminu SS, to da sauransu. Waɗannan su ne suka zo da wannan yaudara. To amma alhamdulillah, tunda Allah ya bayyana muna da ita yaudara ce, shirme ne, rudani ne, taɓargaza ce suka aikata, su je su yi ta abinsu. Assalamu.